Amma gashi daga littafi muke karantawa, kuma littafin Malikiya, Imam al-Qurtubi ne yake ta faɗa waɗannan maganganun. Yaushe ne aka ce maka sai annabi ya iya ganin Jibrilu a kamanninsa na mala'ika sannan darajarsa ta cika? Ba inda Allah ya faɗi wannan. A nan ne inda Allah ya faɗa, to kai in ka ce ba haka ba ne, sai a ce kayi me? Ka rage. Amma abin da asali babu shi, wani ya zo ya hakikance ya ce akwai shi, kai kuma ka ce babu shi, kuma ya ce ka rage darajar manzo Allah. To ina ne inda ya tabbata annabin yana da wannan? Ina ne inda Allah ya ce annabi na yana da kaza? Ina ne inda aka ce annabi ba zai samu kamala ba sai yana da kaza? To in ya tabbata haka, to shine in wani ya zo ya ce ba haka ba ne, to sai a ce ya rage me? Darajar manzo Allah. Amma asali magana babu ita. To da haka Imam al-Qurtubi ya ce mala'ika Jibril ya ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za ka iya jurar gani na ba a yadda Allah ya yi ni a kamada ta asali. Kala, sai manzo Allah ya ce bala, zan kwatanta, ma'ana zan gwada, ni dai a nuna min. Kala, sai Jibril ya ce da shi fa aina tasha'u an atakayyala laka? To ina kake so in bayyana a gare ka? Gaya mun wajen, sai in je wajen, sai ka jira, sai ka same ni a can. Kala, sai annabi ya ce da shi bil abdah, a abdahu. Abdahu wani katon kwari ne a Madina. Kala, sai mala'ika Jibril ya ce da manzo Allah la yasauni, wannan wajen ba zai ishe ni in bayyana a wajen ba, yayi mun kaɗan. An gane ko? Kamar kai ne yanzu ka ce a dajin Falgore, ce yayi mun kaɗan. Ko ba haka ba? Kala, sai manzo Allah ya ce to bi Minan, to mu je Mina mana. Kala, sai Jibril ya ce la yasauni, filin Mina ba zai ishe ni ba. Duk alhazai fa da suke zuwa aikin haji suna kwana a Mina. Sama da mutum miliyan 25, miliyan 30 sai su kwana a waje, amma Jibril ya ce wajen yayi masa kaɗan, ba zai iya bayyana a wajen ba. Qala bi Arafatin, sai ya ce to mu je filin Arfa. Qala zalika bil hara ay yasauni. Yace to kila wannan wajen bari mu je mu gwada. Eh, ba wai zai ishe ni ba, amma kila bari mu je mu gwada. Fawa'adahu, sai suka yi alƙawarin haɗuwa a wajen. Fa kharaja annabi sallallahu alaihi wasallam lil waqti, sai manzo Allah ya fita a daidai lokacin da suka yi alƙawari ya je. Fa idza huwa qad aqbala, sai ko ya ga Jibril nan ya tunkaro a kamanninsa na mala'ika, bi khashkhashatin wa khalkhalatin min jibali Arafat. Waje ya dume da rugugi kamar duwatsun Arfa za su tashi. Rugugugugugu, yaji abu yana rugugi. Wa qad mala'a ma bainal mashriqi wal maghribi, ko da Jibril ya bayyana, gabas da yamma duk ta cika, shi kadai ne. Wa ra'suhu fis sama'i, kansa ko bai bayyana ba, duniya gaba ɗaya ta masa kaɗan, wani sashin jikinsa ne ya shigo, amma kansa yana cikin sama. Wa rijlahu fil ardi, ƙasa kafafuwansa kuma sun shige cikin ƙasa, can sun taɓo ƙasa ta bakwai. Falamma ra'ahu annabi, da annabi ya gan shi a haka, kharra magashiyan alaihi, sai ya faɗi ya suma. Fatahawwala Jibrilu, take Jibrilu sai ya sake rikida fi surati, ya dawo masa kamannin da zai iya jurar gani. Wa dammahu ila sadrihi, ya kamo shi ya rungume shi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala, ya ce da shi ya Muhammadu la takhaf, ya Muhammadu kar ka tsorata. Sai ce fa kaifa law ra'aita Israfil, to kuma yanzu ni ka gani haka, in kuma kaga Israfilu ya zaka yi kenan? Wa ra'suhu min tahti al-arshi, shi Israfilu kansa ya dogaro al'arshin Allah. Wa rijlahu fi tukhumil ardi sabi'a, kuma kafafuwansa sun cake da ƙasa ta bakwai. Wa innal arsha ala kahilihi, al'arshin Allah akan kafadarsa take, yana ɗauke da shi. Wa innahu la yatada'alu, amma duk da haka wani lokaci ahyanan, wani lokaci al'arshin yakan masa nauyi sai ya motse, min khashiyatillahi, saboda tsoron Allah, hatta yasira mislal was'a, ya'ni al-usura was'i, wani lokaci sai ya zama kamar ɗan tsuntsu kanari saboda tsoron Allah. Hatta ma yahmilu arshu rabbika illa azamatahu, hatta ma yahmilu arsha rabbika illa azamatuhu, har idan Israfil ya koma haka, to al'arshin Allah a lokacin ba mai riƙe da shi sai buwayar Allah. Wakila, a wani kaulin an ce inna Muhammadan ra'a rabbahu. Qurtubi ya kawo ɗaya magana. Akwai masu fakewa da wannan ayar sai su ce ai annabi Muhammad ya ga Allah, ai wala qad ra'ahu bil ufuqil mubin, ai ya gan shi a sarari mabayyani. To kuma su masu cewa annabi Muhammad ya ga Allah kuma su fake da wannan ayar, kuma sun ce Allah bai da waje, ufuqul mubin ba waje ba ne? Haka in dai ka fake da wannan ayar cewa annabi ya ga Allah, to kai wa Allah waje. Domin ita ayar ta ce wala qad ra'ahu bil ufuqil mubin, ya gan shi a sarari mabayyani. To shine Qurtubi, saboda amana ta ilimi, tunda akwai masu faɗa ko dai kuskure ne bari a kawo sai kuma a warware, sai ce.
Wakila, a wani kaulin an ce inna Muhammadan ra'a rabbahu azza wa jalla. Annabi Muhammad ya ga ubangijinsa mai girma da buwaya bil ufuqil mubini, wai a sarari mabayyani. Sai ce wa huwa ma'ana qauli ibn Mas'ud, shine ma'anar faɗin Abdullahi dan Mas'ud, ya ce wa qad madal qawlu fi hadha fi najmi. Magana game da wannan ayar da iskalin da aka kawo da warware shi da muka yi, Qurtubi ya ce ya gabata a cikin suratul najmi mustawfan, a cike. Fata'ammalhu hunaka, je kaka duba a can. Da haka a nan ba sai an maimaita ba, domin ayoyin in kun lura akwai shigegeniya tsakaninsu, akwai kamanceceniya tsakaninsu. An gane ko? To amma dai malaman tafsiri suka ce zance mafi inganci, ita suratul Takwir ta sauka ne kafin ai Isra'i da Mi'raji, kafin suratul Isra. Amma ita kuma suratul Najmi ta sauka ne bayan Isra'i da Mi'raji, bayan suratul Isra. Shi yasa zaka ga ita suratul Najmi tana ba da labarin abin da ya faru ne, amma ita kuma suratul Takwiri tana ba da labarin abin da bai faru ba zai faru ne. Da haka dai haka malaman tafsiri suka ce. To shine Imam al-Qurtubi ya ce wa ma huwa alal ghaibi bidanin, da Allah ya ce lalle kuma shi bai kasance bidaninin, mai rowa ba, alal ghaibi, bisa ga gaibi. Nan ma dai ana nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunda mun canja magana yanzu daga Jibrilu mun dawo Annabi, daga kan wa ma sahibukum bi majnun. To shine ya ce kama za'amtum, bal huwa munfizun li amri llahi alladhi wasala ilayhi biwasitati Jibril al-amin. Shi ba mahaukaci ba ne kamar yadda kuka raya, bari ma dai shi mai zartar da al'amarin Allah ne, al'amarin da ya isu gare shi ta hanyar mala'ika Jibril amintacce. To shine Allah ya ce wal qad ra'ahu bil ufqil mubin, lalle ko shi Annabi Muhammad ya ga mala'ika Jibril a sarari mabayyani. Shine malai ya ce bayyinun, a bayyane, fa arafahu, ya gane shi, haqiqatan, haqiqa, fala yashtabihu bihi shaytanu, Jibrilu ba wani shaytani da zai iya rikida ya kama da shi, wala yalqa ilaihi shay'an min ghairi llahi, ballantana a ce shaytanin zai zo ya bashi wani sako shi kuma ya tafi ya isar a madadin Allah, ba zai yi haka ba. Fa yashtabihu bima jaa min indillah, ballantana a ce saƙon ya cwakuɗanya ko ya cuɗanya da abin da ya zo daga wajen Allah, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. To yana daga cikin hikimar sifanta Jibrilu da ƙarfi dan a nuna maka cewa saƙon da yake ɗaukowa ya taho da shi ba a isa a tare shi a kwata ba. Domin yana daga cikin abin da shaidanu suke yunƙurin su tari sama dan su sa karɓi wahayi su canja, to ba za su taɓa iya ba. Kamar motar kuɗi ce da jami'an tsaro suke raka ta. An gane ko? To Jibrilu in ya karɓo wahayi daga wajen Allah zai kawo, bayan shi kansa shi kaɗai gayya ne, to kuma Allah yana haɗa shi da tawagar mala'iku escort wanda suke rako shi. Kuma bayan Allah ya ba wa sama wani tsaro naturally, tsaron da daman ma ba a isa a tunkare ta a ce za a yi wargi ba. Shine Allah ya ce wa ma tanazzalat bihi shayatin wa ma yanbaghi lahum wa ma yastati'un innahum anis sam'i lama'zulun. Shedanu ba su isa su tunkari Jibril ba lokacin da ya ɗauko wahayi, ballantana kai tunanin cewa cikin wahayin da manzo Allah ya zo da shi akwai maganar shedanu. A'a, babu maganar shedani, saboda Jibril yana da ƙarfi, ba wani shedani da ya isa ya tunkare shi, ba wani shedani da ya isa ya kwaci abin da yake hannun Jibrilu. Kai ko da a ce Jibrilu ba mai ƙarfi ba ne, shi wahayin Qur'ani kona shedanu yake yi. In suka kusance shi kona su zai yi. Sama Allah ya sa mata tsaro da kariya, duk shedanin da ya yunkura zuwa gare ta kona shi za ta yi. Illa man khatifa al-khatfata fa atba'ahu shihabun thaqib, a wani waje shihabun mubin. To da haka Allah subhanahu wataala ya ce wa laqad ra'ahu bil ufuqil mubin wa ma huwa 'ala al-ghaibi bidanin. Wa ma huwa, da dai shi manzo Allah bai kasance ba, bidaninin, mai rowa, 'ala al-ghaibi, bisa ga wahayin da Allah ya sanar da shi. Duk abin da Allah madaukin sarki ya umarce shi da ya isar, to yana isarwa kamar yadda Allah ya ce, baya rage komai, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Akwai malaman da suka ce a nan ma Jibrilu ake nufi. Jibrilu bai rage wa annabi komai ba, da haka shi ma kuma annabin bai rage wa mutane komai ba, kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fa ma ballagta risalata Allahu ya'simuka minan nas. Da haka manzo Allah bai kasance mai rowa ba gabaran gaibu. Shine malai ya ce ma gaba min alwahyi wa khabari samai, duk abin da ya boyi na wahayi da kuma labarin sama, duk manzo Allah yana gaya wa mutane. Abin nufi shi ma Allah ya sanar da shi ne dan ya sanar da mutane. To da haka duk abin da Allah ya sanar da shi dan ya sanar da mutane bai rage komai ba.
Wannan shine ma'anar gaibu anan kenan. Kaga ya nuna maka gaibu yana iya zuwa da ma'anoni da yawa. Qur'ani ma gaibu ne, wahayi ma gaibu ne. Duk abin da baka san shi ba sai daga baya aka sanar da kai, to asalin sa gaibu ne. Amma da zarar an sanar da kai kuma ya zama mai shahada. Ilimi iri biyu ne, akwai abin da ba a sani ba, akwai abin da aka sani. Wanda aka sani sunansa shahada, wanda ba a sani ba sunansa gaibu. Alimul ghaibi wash shahadati al-kabirul muta'al. To da ka ilimi akwai gaibu a cikinsa kuma akwai shahada a cikinsa. Imam al-Qurtubi ya ce wal ghaibul qur'anu wa khabaru samai. Gaibu anan da ake nufi Qur'ani da kuma labarin sama. An gane ko? To sannan kalmar wa ma huwa alal ghaibi bi dhanin, akwai daga cikin qurra'u wanda suke karantawa a madadin da dalun adadun sai su karanta da dha'un. Wa ma huwa alal ghaibi bi dhanin. Dhanin, akwai bambanci tsakanin dhanin da kuma dhanin. Dhanin ma'anarta shine bakhil, marowaci. Daga dhanna ya dhannu, bakhila ya bakhalu, fa huwa dhaninun fa huwa bakhilun. Amma dhanna ya dhannu bidha, an gane ko? Daga ittahama ne yattahimu, da haka fa huwa dhaninun ay fa huwa muttahamun. Waɗanda suka karanta da wannan kira'ar Ibn Kathir da Abu Amru da kuma Imam al-Kisa'i cikin qurra'us sab'a, su suka karanta bi dhanin. Amma jumhurul qurra suna karanta da dadun a madadin dha'un, shine bi dhanin a madadin bi dhanin. An gane ko? To shine Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa ma huwa alal ghaibi bi dhanin. Manzo Allah baya ruwa gaibu, ko manzo Allah ba abin azarga bane game da wahayin da Allah yake masa. To haka Jibril baya ruwa gaibu, kuma Jibril ba abin azarga bane game da wahayin da ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da haka yace wa ma huwa ay alqur'anu bi qawli shaytanir rajim, ba magana ce ta shaytan abin jefewa ba, mustarqis sam'i mai zuwa ya sato zance, rajimin marjumin wa matrudin, abin nufi abin jefewa abin kora, an rahmatillahi gabar rahmar Allah. Mana Qur'ani shaytanu suna yunkurin su tare masa hanya, suna yunkurin su je su sato ji zan su zo su gaya wa bokaye, to amma Allah bai ba su dama ba, ba za su taba iyawa ba. Da haka Qur'ani ba maganar shaytanu bane, Qur'ani maganar Allah ce, maganar ƴan aiken Allah ne masu isar da sako a madadin sa, amma ba maganar shaytanu bane ba. Shine malai ce thumma Aqaba ta'ala amma ma'lumati sura liyajliba ilaiha al-uqula marratan thaniya. Anan Allah zai tattare saƙon surar yayi dauraya akai dan ya tattaro hankulan masu sauraro a karo na biyu dan su san me ake so a isan musu na sako. Fa qala fi sigati su'alin su'ali tanbihin, sai Allah ya faɗa a siga ta tambaya, amma tambaya irin ta jan hankali. Sai Allah ya ce
فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
Allah ya ce fa aina tadhhabuna, ina kuke tafiya, ayyuhal mukhatabuna bi uqulikum, ya ku waɗanda ake magana da ku, ina kuka tafi da hankulanku? Mana bai kamata duk wannan bayanin da ake maka a ce hankalinka yana wani waje ba, ya kamata a ce hankalinka yana tattare da kai kana sauraro. Malai ce ai ayyu tariqin, ai fa ayyu tariqin taslukuna, wace hanya kuke bi fi inkarikumul qur'ana, ta musun alqur'ani da kuke yi, wa i'radikum anhu, da kuma bijire masa da kuke yi, wace hanya kuke bi haka? Ma'ana bai kamata ku bi wata hanya ku yi inkarin qur'ani ba ko ku bijire masa ba. Ba'da qiyamil adillati, bayan tsayuwar dalilai alwadiha wanda suke a fili, ka annakum ma fahimtumuha, kai ka ce ma baku fahimce su bane ba. Duk mutumin da kaga an karanta masa qur'ani amma yayi shakulatan bangaro, to alama ce ta ko dai bai fahimta ba ko kuma bai da rabo, ko kuma duka biyun, bai da rabon kuma bai fahimta ba. Zai iya yiwa ya fahimta, amma in bai da rabo ba zai amfana ba. Zai iya yiwa ma kwata-kwata bai fahimta ba. To idan ku Allah ya yi magana baka fahimta ba, to matsalar ba daga maganar ba ce, matsalar daga daudar zuciyarka ce. Domin shi kimar darajar maganar Allah ba kowane karabuci yake fahimtar ta ba. Idan kana da daudar zuciya, to Allah zai magana a fili, Amma daudar ba za ta sa ka fahimci maganar ba. Kamar ƙarfe ne yayi tsatsa, to wannan tsatsar sai ta hana a sadu da ƙarfen. Idan kana so ka sadu da ƙarfe kai tsaye, sai ka fara me? Kankare tsatsarsa. Shine Allah madaukakin sarki yake gaya mana: afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Ba za su yi lura da alqur'ani ba, ko kwaɗina ne suka kulle musu zukata? Ƙwarai kuwa, in kwaɗina suka kulle zukatan mutum, aka sa kwaɗo aka rufe zuciya, to kaga ba yadda za a yi wani abu ya shiga cikin ta. Da haka Allah ya ce: wa tilkal ayyamu wa tilkal amsalu nadribuha lin-nas wa ma yaqiluha illa al-alimun. Imam Qatada ya ce: fa ila aina ta'diluna an hadha al-qawli wa an da'atihi? Ta ina kuke karkata gaburan wannan zance kuma da yi masa da'a? Yace kama rawa Ma'marun an Qatada, ai aina tadhhabuna an kitabi wa da'ati. Kamar yadda Ma'mar ibn Rashid ya rawaito daga Qatada, Qatada ya ce abin da aya take nufi: aina tadhhabuna an kitabi, ina kuke tafiya ku bar littafi na, wa da'ati, kuma ku bar yi min da'a. Wa qala az-Zujaj, Imam az-Zujaj ya ce: fa ayyu dariqatin taslukuna abyana min hadhihi at-tariqa allati bayyantu lakum? Wace ɗariƙa kuma kuke bi wacce tafi wannan ɗariƙar da ne muku bayani fitowa fili? Babu wata ɗariƙa da tafi wannan ɗariƙar ta Allah subhanahu wataala, wannan ɗariƙar ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ɗariƙar alkitabu was sunna ala fahmi salafil umma. Babu wata ɗariƙa da ta kaita. Wa yuqalu, akan ce a larabci, aina tadhhabu, ina kake tafiya, wa ila aina tadhhabu, kuma akan ce ina kake tafiya. Ku lura da kyau, akwai aina tadhhabu, akwai ila aina tadhhabu. Ma'ana akan kawo ila harafin ta'adiya a haɗa shi da tazhabu, akan kuma kawo tazhabu biduni ila. Laraba suna faɗa haka. A madadin Allah ya ce fa ila aina tadhhabuna, sai ya ce fa aina tadhhabuna, bai kawo ila ba. To wannan ba laifi ba ne, Larabawa sukan faɗi haka, dan kada wani ya ce an yi kuskuren larabci. Nan ba kuskuren larabci ba ne, haka larabcin yake. Wa haka al-Farra'u anil arab, Farra'u ya hakaito daga Larabawa sukan ce zahabtu shama wa kharajtu al-iraqa wa intalaqtu suqa, ay ilaiha. Sukan ce zahabtu shama a madadin zahabtu ila shami, kharajtu al-iraqa ma a madadin kharajtu min al-iraqi ko ila al-iraqi, wa intalaqtu suqa ko intalaqtu ila suqi. To duk suna faɗa haka. Ɗaya daga cikin mawaƙan Banu Uqailin yake cewa: tasihu bina Hanifatu idra'atna wa ayyal ardi tadhhabu bisiyahi. Yace tasihu bina Hanifatu, Hanifa, Banu Hanifa sukan yi mana kururuwa talale maraba, idra'atna, in sun ganmu, wa ayyal ardi tadhhabu bisiyahi, wace ƙasa zaka tafi ta hanyar kururuwa da ihu. A madadin wa ila wa ayyu ardin, wa ila ayyi ardin tadhhabu bisiyahi, sai ba a sa ila din ba. Ay yuridu ila ayyi ardin tadhhabu, fa huzifa ila, sai aka shafe ila a nan. Daka dai Allah ya ce fa aina tadhhabuna, yanzu ku ko ina kuke tafiya? Sai Allah ya ce in huwa illa zikrun lil alamin. Lalle ku sani Qur'ani ba komai ba ne face gargaɗi ne ga talikai. Kalmar zikrun bi ma'ana izatun, gargaɗi, wa'azi. An gane ko? Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Fadhakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Da haka shi Qur'ani zikrun ne, wa innahu la zikrun laka wa liqaumik wa sawfa tus'alun. Zikir ana nufin gargaɗi, wa'azi. To shine malai ya ce zikrun lil alamin ay izatun lil alamin, al insi wal jin. Qur'ani wa'azi ne da gargaɗi ga talikai. Talikai ana nufin mutane da aljanu. Liman sha'a minkum ay yastaqim, wanda ya ga dama daga cikin ku ya tsaya akan tafarki miƙaƙƙe. An gane ko? Ma'ana kenan ba tilas, ba tirsasawa. Wanda ya ga dama yayi, wanda bai ga dama ba kar yayi. Faman sha'a falyu'min, man sha'a falyakfur. Liman sha'a minkum an yastaqim. Malai ce badalun min al'alamin bi adatil jari, an musanya da kalmar alamina ta hanyar maimaita harafin jarra, shine li, liman sha'a minkum an yastaqim. Malai ce bittiba'il haqi, wanda ya ga dama ya tsayi akan tafarki miƙaƙe ta hanyar bin gaskiya. Imam al-Qurtubi ya ce ay yattabi'ul haqqa wa yuqimu alayhi, wa yuqimu alayhi, in mutun ya ga dama ya bi gaskiya kuma ya tsayi akan ta.
Wa qala Abu Huraira wa Salman ibn Musa lamma nazala liman sha'a minkum ay yastaqim. Abu Huraira da Salman da Sulaiman ibn Musa sun ce yayin da wannan aya ta sauka, Abu Jahal, sai Abu Jahal ya ce al'amru ilaina, to shikenan al'amarin ya dawo hannunmu. In shi ina istaqamna, in mun ga dama za mu bi, wa in shi ina lam nastaqim, in mun ga dama kuma ba za mu bi ba. To shine Imam al-Qurtubi ya ce kaga wannan magana da Abu Jahal ya faɗa, huwa al-qadar wa hadha huwa al-qadar, shine asalin aqidar qadariyanci, kore kaddara, jin cewa kai kake da wuka da nama ta kai abin da kaga dama, ba ruwan Allah da aikin bayi. Akwai masu wannan aqida, su ake kira da qadariyya, ay yasumuna Allah qadara, suna cewa Allah bai da hannu a aikin bayi. In mutum yayi sata ganin damarsa ne, in yayi sallah ganin damarsa ne, in ka zama mutumin kirki ganin damarka ne, in ka zama dan iska ganin damarka ne, ba ruwan Allah da kai. Wanda kuma wannan ƙarya ne. Mutum bai isa yayi abu ba sai in Allah ya kaddara. In Allah ya kaddara, in ka tashi sai ya taimaka maka, sai ya sauƙaƙa maka. In bai kaddara ba, ko ka tashi ba zai sa hannu ba, sai ya zama ba za ka iya ba. To bayan wannan aya ta sauka sun faɗi wannan magana, sai ya ce wa huwa ra'sul qadariyati. In mun bi tarihi kenan za mu iya cewa Abu Jahal shine asalin shugaban masu aqidar qadariyya, kore kaddara. To bayan hakan ya faru, fa nazalat, sai cikon ayar ya sauka. Sai Allah ya ce wa ma tasha'una, kuma ba ku isa ku so abu ba sanda zai sa abin ya faru, illa ayyasha Allah, sai in Allah ne ya so, rabbul alamin, ubangijin talikai. Da haka ya ce wa ma tasha'una al-istiqamata ala al-haqqi, ko kun so ku tsayu akan gaskiyar ba ku isa ku tsayu akan ta ba, illa an yasha Allahu rabbul alamin, sai dai in Allah ne ya so, ubangijin talikai, ai al-khalaiq, ubangijin halittu, istiqamatakum alaihi, sai in shi ya so tsayuwar ku akan daidai sannan za ku iya tsayawa. To da haka Imam al-Qurtubi ya ce fa bayyana bi hadha annahu la ya'malu abdu khairan illa bi tawfiqillah. Da wannan cikon ayan ne ya bayyana ba wani bawa da ya isa ya aikata wani alkhairi sai in Allah ne ya masa gaman katari, wala sharran, ko ya aikata wani sharri, illa bi khizlanihi, sai in Allah ne ya tabar da shi ya bashi da kansa. Allah kar ka tabar da mu dan zatinka. Wa qala al-Hasan, Hasan al-Basri ya ce walau ma sha'atil arabul Islama, wallahi ma sha'atil arabul Islama hatta sha'ahu Allah laha. Yace na rantsi da Allah, Larabawa ba su so karɓar musulunci ba sai da Allah ya so su gare shi. Da Allah ya so su da shi shine yasa suka karɓa. Wa qala Wahab ibn Munabbih, Wahab dan Munabbih ya ce qara'atu fi 87 kitaban, na karanta cikin littafi 87, mimma anzalahu Allahu alal anbiya, na daga littattafan da Allah ya saukar wa annabawan Banu Isra'ila, cewa man ja'ala ila nafsihi shay'an min al-mashi'ati faqad kafara. Duk wanda ya jingina wa kansa ganin dama da isa to ya bar musulunci, domin ya mai da kansa Allah. Idan ka ce in na ga dama ma sai in yi kaza, in na ga dama ma sai in yi kaza, babu magana ganin dama Allah, to lalle yin wannan kafirci ne. Abinda zaka ji da yawa daga cikin malaman sufaye sukan faɗa da cika baki da isa, wani ma ya ce maka wai in ya ga dama ba dan kunyar Allah ba wai sai ya kawo aljanna duniya kowa ya shiga. Ba wai fan Allah ya ga dama bishi, in ya ga dama. Akwai shehin da aka ce wai ya ce laushi ito dhunubal alamin mahautuha wala ubali, wai in ya ga dama duk zunubin bayi sai ya shafe, ba ruwansa manya. Wani ma ya ce wai ba dan kada ya tayarwa da Allah balli ba, wai wallahi sai lalata wuta ya lalata aljanna. To amma idan ya haka yayi wa Allah fancale, ya bata ajandar tashin alkiyama. Dan Allah mutum zai faɗi wannan ka ɗauka musulmi ne? Wallahi kafiri ne. Wahabu dan Munabbihin ya ce ya karanta littattafai 87 cikin littattafan annabawa, duk wannan magana akwai ta kamar aya ce. Me ake cewa shine duk man ja'ala ila nafsihi shay'an min al-mashi'ati faqad kafara. Duk wanda ya jingina wa kansa wani abu na ganin dama da isa, ya ce in na ga dama zan yi kaza, alhalin wannan abin Allah ne yake da ikon yi, amma ya ce shi in ya ga dama zai yi, to faqad kafara, ya kafarta. Sai Wahabu ya ce wa fit tanzil, kuma ga irin ayar ma a Qur'ani, sai ya karanto walau annana nazzalna ilaihimul mala'ikata wa kallamahumul mauta wa hasharna alaihim kulla shay'in qubulan ma kanu liyu'minu illa an yasha Allah.
Ubangiji ya ce in za mu kawo musu dukkan wata hujja mai gamsarwa, wallahi ba su isa su imani ba sai mu muka ga dama. Hujja ba ita ce take shiryarwa ba, wa yake shiryarwa? Allah. Ita hujja tana zamowa sanadiyya ce. Idan Allah ya so aka gaya maka hujjoji da dalilai, sai ya buɗe zuciyarka sai ka karɓa. Amma wallahi in bai ga dama ba, ko kaga hujjojin ba za su karɓe su ba, ba za su yi maka amfani ba. To sannan ya sake kawo wata ayar ya ce wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi iznillah wa yaj'alu rijsa 'alal ladzina la yu'minun. Ya sake kawo wata ayar, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha wa huwa alamu bil muhtadin. Imam al-Qurtubi ya ce wal ayu fi hadha kathirun, ayoyi da suka yi magana akan wannan kam suna da yawa, sun fi shurin masaki. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantarta. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.